أنزل الماء وشق الأرض شقا وأخرج به أزواجا من نبات شتى. هو سبحانه وتعالى يعلم ما فوق السماء وما تحت الثرى، ولا يغيب عن علمه دبيب النمل في ظلمة الليل إذا سرى. سبح له السماء وأملاكها، وسبح له البحار وحيتانها، وسبح له الأنهار وأسماكها، وسبح له الأرض وسكانها، وسبح له الحب والنوى. وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya hada mu a wannan masallaci mai tarin albarka, Masjidul Umma, wanda yake hannun riga da Ramat Polytechnic a wannan nan wajen Board of Internal Revenue. Muna jaddada ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya mara iyaka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya zaunar da garinmu nan cikin koshin lafiya da kuma sauran garurukan musulmai wanda suke cikin tashin hankali. Allah ya mayar musu da zaman lafiya, ya ɗauke musu dukkan bala'i. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙarfafa jami'an tsaronmu wayanda suke nan kusa da na nesa, sannan kuma wayanda suke filin daga, Allah ya kara musu ƙarfin gwiwa, Allah ya ba su nasara, Allah ya sa Allah zukatansu suna yi don Allah. Hakanan kuma wannan gwamnanmu na garinmu, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kuma ƙarfafa shi, ya ba shi sabati akan wannan gwagwarmayar da yake yi. Allah ya sa kar ya tsaya a gaban Allah da hakkin kowa a kansa. Duk abun da gyaruwa ne, maslaha ne ga al'umma da ƙasar, Allah ya ba shi ikon yi. Hakanan kuma shugaba gaba ɗaya, shugaban kasa, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi nasara cikin abun da na alheri ne, wanda kuma ba na alheri ba ne, Allah ya nuna masa gaskiya ya ba shi ikon yi. Hakanan kuma kar ya gama mulkin daga hakkin kowa a kansa, kamar yadda muka so a kanmu, haka muke so a dukkan musulmai ya saukar da hakkin kowa a kansa. Shugabanci jama'a halaka ne, shugabanci halaka ne. Ya wajaba mu yi musu addu'a, Allah ya sa su saukar da wannan nauyin nan a kansu ta hanyar da Allah yake so. Na'am, muna cikin darasin Aljadid fi sharhi kitab tauhid na Muhammad al-Qar'awi, wanda ya yi wa kitabu tauhid na Muhammad bin Abdul Wahhab sharha. Sannan kuma muna babu ma ja'a fi nushra, babu da yake magana wajen warware sihiri ta hanyar sihiri dan uwansa. A zaman da ya gabata mun yi maganganu akan haramcin warware sihiri da sihiri dan uwansa, sannan kuma mun yi magana yadda ya cancanta mutum ya samu kariya in ma da za a yi sihirin zai samu kariya. Sannan kuma mun yi ɗan tsokaci akan warware sihirin ta hanyar da ya halatta. Kamar yadda muka yi alwashi muka faɗa, duk da wancan zaman da muka yi mun tabo yadda za a warware sihiri, amma ɗaya ne daga cikin 10 kila muka yi magana hanyar da za a bi a warware sihiri. Akwai da yawa daga 'yan uwan da suka yi waya suka tunatar da ni cewa na yi magana kan addu'o'in da mutum zai samu kariya, amma ban yi magana kan magungunan da mutum zai yi yana amfani da shi don kariya. To daman ba mantawa ba na shi ɗin, shi na bar shi ne zuwa ga darasin gaba. Akwai inda za mu je mu yi magana yadda za mu haɗa magungunan sihiri. To a gurin da za mu magana yadda za a samu kariya da wannan magungunan insha Allah ta'ala. Shi yasa na bari zuwa darasin gaba. Bari mu shiga zimma mu shiga mu fita a cikin babin, sannan ya so sai mu zo mu duba tasirin sihiri da yadda yake bibiyan waɗansu hanyoyi, kamar yadda muka faɗa a wancan zama na cewa A dunkulen dunkulewa, sihiri yana yin kowane irin illa, kowane irin illa sihiri yana yayi. To insha Allah ta'ala za mu zo mu yi magana kai, bari mu ga babin tukunna. Anan mala ya ce an Jabir anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam su'ila anin nushra. Jabir ibn Abdullah ya ce an tambayi ma'aiki akan warware sihiri ta hanyar sihiri dan uwansa, ko kuma warware sihiri ta irin hanyar da shari'a bata yadda ba. Fakala, annabi ya ce hiya min amali shaitan. Warware sihiri ta hanyar da shari'a bata yarda ba yana daga cikin aikin shaitan. Rawahu Ahmad bi sanadin jayyid wa Abu Dawud, wa kana su'ila Ahmad anha fa kala Ibn Mas'ud yakra'u hadha kullahu. Abdullahi dan Mas'ud bai so kalmar yakra'u, mun faɗa satin da gabata cewa haramun ne. Suna haramta irin wannan gaba ɗaya, dukkan layin warware sihirin da shari'a bata yadda ba haramun ne. Kaddara ya kai ga haddin sihiri ko bai kai ga haddin sihiri ba. Shar'ul kalimat an-nushra. An-nushra hiya hallu sihiri 'anil mashur. Warware sihiri akan wanda aka yi wa sihiri. Min amali shaytan, ay min al-a'mal allati yuhibbuha ash-shaytan wa yusi biha. Ya daga cikin ayyukan da shaitan yake so, yana mai yin wasici akan irin wannan hanya. Asharhu al-ijmali: lamma kanat an-nushratu amalan min a'mal al-jahiliya, asanda warware sihiri ta hanyar da shari'a bata yadda ba ya kasance aiki daga ayyukan jahiliya. Wa kana sahaba, sai ya kasance sahabbai la yuriduna al-jahiliya, a rayuwarsu su ba sa son abunda zai nuna musu cewa abunda kuke yi fa na jahiliya ne. Sahabbai ba sa so duk abunda ya kasance ya amshi sunan jahiliya, sahabbai ba sa son ta. Wala a amalaha, har ayyukan jahiliyan ma sahabbai ba sa so. Kasancewa haka, sa'alun nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai suka zo suka tambayi ma'aiki an hukumin nushra, akan hukuncin warware sihiri irin ta jahiliya. Shi yasa a satin gaba muka ce an nushra, wannan alif da lamu na ahadiyya ne, mun faɗa satin da ya gabata. An hukumin nushra al ma'rufa fil jahiliya, wanda an sani dama a jahiliya ana yi don a warware sihiri. Fajabahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi jawabin kafin. Annabi sai ya amsa musu da cikakken amsa. Waddaha fihi, ya kuma bayyana a ciki ma yahillu minha, abunda ya halatta wajen warware sihiri, wa ma ya harumu, da kuma wanda ya haramta kar ai. Ka'ilan, yana mai cewa hiya min amali shaitan. Warware sihiri ta hanyar da shari'a bata yadda ko ta hanyar jahiliya yana daga cikin aikin shaitan ne. Shi yasa akwai wacce wata mata a lokacin ma'aiki tana magani duk wanda bai da lafiya, idan aka kawo gurinta tana yin magani, sai mutum ya samu waraka da ikon Allah. Amma sanda take haka bata musulunta ba. Sai da ta musulunta, sai aka kawo mata mara lafiya don ta yi aiki, sai take cewa a'a, lokacin da nake wannan din ban musulunta ba, to yanzu da na musulunta ba sani ba shari'a ta yadda ko ba ta yadda ba, bari in je in tambayi ma'aiki, idan ya ce ba laifi sai in zo muku magani. Sai ta zo ta tambaya ne sallallahu da gashi kafin musulunci ga yadda nake yi, ga yadda nake yi, ga yadda nake yi, ina warkar da mutane mara lafiya aka kawo mun, ina amfanar da su. Amma yanzu na musulunta ban sani ba ko shari'a ta yadda ko ba ta yadda ba. Kaga ne bai ce ba a duk magani ba masala ki je ki, bai ce ba haka, cewa yayi me da me kike hadawa ko me kike faɗa, wani irin addu'a kike yi, ko kuma me zaki hada ya zama magani ki musu amfani. Sai ta fara bayani a gaban annabi, ga yadda nake kaza da kaza zan hada, sai in hada kaza da kaza, sai in tofa abu kaza. Annabi ce to wannan mai kyau ne, ki je ki kafin ma ki je ki nemi ki je ki koyar da matata ta iya tukunna. To kaga wannan zai nuna maka ba kowane magani ba da shari'a ta yadda. Inda kowane magani ne da ne bai tambaye ta ba me da me kike yi, amma tun da ya tambaye ta me da me kike yi, ashe zai nuna akwai wanda shari'a ta yadda, akwai wanda shari'a ba ta yadda ba. Sannan bugu da kare, Kasancewa mace ce ta iya wannan abun, ashe mace tana da dama ta koyi, ta je ta yi karatu medicine, tana da wannan daman. Kaga wannan baiwar Allah lokacin Annabi ta iya, har ma ya ce yake koyar da matata. Wannan zai nuna halaccin mace ta ba sama mu abun da muke buƙata a garin sama da komai manan ne. Muna buƙata mata suna motsawa a wannan janibi sama da yanzu sun damu da koyarwa. Yawancin matan kaga koyarwa ne janibinsu. To muna bukatan wannan janibin likitanci ɗin nan, kamata ya mata ma suna yawaita a gurin, muna bukatan su sosai. To wannan zai nuna maka akwai wanda a shari'a ta yadda, akwai kuma wanda shari'a ba ta yadda ba. Wa min al-ma'ruf, daga abun da ke sananne ne a shari'a, anna shaytana, shi dai shaidan, la ya'muru illa bil fahsha'i wal munkar, baya umurta da alkhairi sai in kaga ya umurta mutum to alfasha ne ko kuma almunkar ne, abin da shari'a ba ta so. Shi yasa hakan Allah ya tabbatar a Qur'ani, inna Allah la ya'muru bil fahsha. Shi dai Allah bai umurni da alfasha, amma shaidan fa ya'muru bil fahsha'i wal munkar, ya'muru bil fahsha'i wal munkar. To idan har shaidan yana umurni da alfasha'i wal munkar, zai zama kenan ta nan ba za a samu maganin kirki ba, tun da janibin shaidan ne. Amma ma lam yakun min amali shaitan, amma duk magani da ba ta hanyar shaidan ake yi ba, kan ruka, kamar rukuya wa ta'awiz ash-shar'iyya, kaman kariya wanda shari'a ta amintu da shi, wal adawiyya al mubaha, kamar magunguna wanda halal ne. Fa innal haditha lam yamna anhu, hadith nan bai hana wannan din ba. Wannan da muka lissafa yanzu hadisi bai hana ba, kana da dama kai. Annabi cewa mai ya sake ma sahabbai, duk wanda ya iya magani to ya amfanar da dan uwansa. Haka annabi ya bari a sake ma, ya buɗe ƙofa ya bari, duk wanda ya iya magani to ya amfanar da dan uwansa. Haka annabi ya gaya. Alfawaid tahrimun nushra, ashe haramun ne a warware sihiri ta hanyar sihiri dan uwansa ko kuma ta hanyar shari'a ba ta yarda ba, haramun ne. Wal murad bil muharrama huna, abu da ake nufi da haramun a wannan gurin, ma kanat bi wasa'ilin shirkiya, wanda ya kasance irin wasila ta shirka za yi kafin a yi shi, shi yake magana a kai. Au sihiriya, ko wasa'il ne na sihiriya, wasila ta sihiri, kai dan ma sai ka hau kan wani abu. Wani kwanaki baya ki gaya mu ya ce yayi na yin bayani akan sihiri da dadewa a masallacin anguwa, masallacin nan. Ya ce abin da ka koyar yau baka gama sunana ba ne kawai. Ya ce akwai wani ya nuna mun gidan mutumin wannan mai gidan nan, akwai sanda yake maganin sihiri, boga ne fa, kuma maganin sihiri yake yi. Rago za a yanka a sama, ba a kasa ba, a sama za a riƙe ragon, a sama za a yanka ragon, bai taba kasa ba. Wannan ya riƙe kafafu guda biyu, wancan riƙe kafafu biyu, sai a yanka shi on sky za a yanka, kuma nan za a fede ba, fedewa ma akan iska za a fede shi, ba sai ya sauka kasa ba. To idan aka fede shi, sai a samu wani abu a kafa a nan ko a kafa a nan, a daure ragon da igiya yadda mutum zai iya hawa ya kai ya zauna kan ragon. Mutum ma ba sai ya taba kasa ba, shi ma kan ragon zai hayo zauna, tukunna za a yi addu'an ma sai mutum ya warke. Haka suka yi can. Kaga wannan ma kai ma ka san kawai sihiri ne, kuma ba za ka warke ba. Ka san su warakan su gida biyu ne, kamar yadda a cikin littafin abin littafin sharhu kitab tauhid minhajul me abun nan Fathul Majid, a cikin Fathul Majid kamar yadda ya kawo zuwa ga Abdullahi dan Mas'ud, lokacin da matan shi tana zuwa guri malamin boka. Matan Abdullahi dan Mas'ud tana da ciwon ido, tana zuwa wajen magani, wani malami ne, ashe malamin subu ne. Idan ta je gurin, in ya mata wani magani sai ta samu dan sauƙi. Idan ta zo gida tana da dan sauƙi sauƙi haka, kwana kaɗan sai cutan ya kara tashi, sai ta kara zuwa gurin malamin, sai kara ya zai, sai ta samu dan sauƙi. Tana yin haka, tana haka, wani lokaci da ta tafi sai ta bashi wani dan guru-guru haka ta daure a wuya da wuyan hannu. Sai ta zo da guru a wuya Da kuma wuyan hannu, wani farin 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 zare zare haka, wani farin zare da kulli kulli haka a wuyanta da wuyan hannu. To Abdullahi dan Mas'ud yana zuwa gida sai ya tarda matansa da wannan abu a wuya da kuma wuyan hannu. Bai ma tambaye ta ba daga ina kika samu, daga mene, sai da baya ya sinka a wuyan, ya sinka a wuyan tukuna sai ya ce antum alu Abdullahi bin Mas'ud agniyani shirki. Ko ahalin Abdullahi Mas'ud kun wadatu da a ce za ku yi wa Allah abokin tarayya. Daga yana wannan kika samu? Tukun sai ta yi bayani, wancan malamin na wanne kaza kaza. Sai ya ce ai to baki sani ba ne, yana alaka da sihiri, aljanu ne. Idan kika je gurin shi sai ya sa aljanun su barki, sai ki samu dan lafiya. Idan kuma ya buƙaci kuɗi kuma ya muka makamancin haka, ki je gurin shi sai ya turo aljanun su tabo ki, su tabo idon, sai ki tafi. Kaga yadda suke so da alaka da aljanu, sai su sa aljanun su yi baya su barka wani dan wani lokaci haka, sai su kara suna jutuwa. Kasan aljanu da aljanu suna jutuwa ne. Ya tamatta ubaduhum bi ba'din, kamar yadda suka a cikin suratu al-an'am, sura bakin suke fara ya ma sharal jinni wal insi da Allah ke fara. Ba su suka ce ba istamta ba'duna bi ba'din, istamta ba'duna bi ba'din. To daga tamattu'un to shine aljannan yana alaka da wannan, ko mutum yana alaka da aljannan ya sa ya masa aiki, shi ma ya masa aiki. Akwai sanda wani ma ya zo anguwa mu, shi ma hakan yake yi. Ina jin shi, na ji shi da kunne na, yana aka kawo wata da iska ta ya buge tana ta farfadiya, sai yake magana da aljan jikin mutumin. Yana da wani ruwa a cikin kwalban turare, kuma ya sa wani zoben tagulla da sauransu a hannun nan. Sai yake ce da aljanin, in ba za ka fita ba zan tura nawa. Ka gani? Ka ga me na shi? To in ya fara zai ɗauko kwalban nan sai ya fara ihu aljanin. Wanda mutum ban mahaukaci ma shekaru da dama yana warkarwa, mahaukacin mutuluk shekara 10, 20, 30 a ajiye, mutumin zai sa yana tafiya lafiya kalau. Haka fa mutum ya zo anguwa mu ya yi kuɗi, kuɗin da ya yi a lokaci kadan ya saya mashin, ya saya waye waye, har gida ya saya, mata a kofan baya yankewa. Sihiri. Tukuna Allah ya nuna masa karfinsa, ya je aka kawo masa wani bala'in mahaukaci, irin mahaukaci wanda ya fi ƙarfin aljanun shi da shi ma duk gidan ka tuho yake sa har da shi. Karshe abubuwan da kawai da yawa ne, su dai suna warware sihiri ta hanyar sihiri dan uwansa, wanda kuma hakan haramun ne. Na amma ma kanar bi ruka, amma warakarwa ta hanyar rukuya. Da nace rukuya sai na tana wani abu. Rukuya ba kowa ne yake ba. Rukuya yana alakan abu uku. Abu uku yake buƙata kafin ka ce za ka yi rukuya. Don akwai wanda ma da yawa da yawa ba abu da ɗaya biyu ba ne. Don misali zan buga, akwai wanda gwangen nan yana zuwa rukuya har da shaka buga, shi ma buge, wanda ya zo yin rukuyan ma buge, dukkan da biyu suna farfadiya. Akwai wanda anguwan ma yanzu aka bai warke ba. Tare muke sallah masallacin mu, masallacin nan da nake karatu a nan nake sai yake sallah. Shi ma ya je rukuya ne abun ya ɗauko, yanzu haka gashi obstacle ne kawai. Idan za ka yi rukuya, rukuyan musulunci ya sha bamban da na wani addini. Yanzu ai kaka ko kafirai suna rukuya ne, su ma wannan shari'i su gare su. A musulunci yana bukatan abu uku. Farko, gyara tauhidinka. Don kamar yadda muka faɗa, kowane cuta mai warkarwa Allah ne. To kai aiki ka shine ka roke shi ya warke a sababinka, ko kai wani abu ya warke a sababinka, kai Allah ya ji ka sai ya taimaka maka wancan ya warke. To dole sai ka gyara alakan ka da Allah kafin Allah ya ji ka. Wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa wa in yurika bi khairin fala radda li fadli. To idan Allah ya shafi wani da rashin lafiya, Allah ya ce to ba mai warkar da wannan mutumin sai ya shi Allah. To kai sai ka zo ka karanta abu, sannan kai karantawa kana tawassuli ne. Ka karanta Fatiha kai tawassuli, ka karanta Ayatul Kursi kai tawassuli, ka jawo addu'o'i kana kiran Allah ya amsa maka don wannan ya warke. Kaga alaka ne tsakanin ka da Allah. To idan alaka bai samu gindin zama ba, wa zai an saurare ka? Kila ma kai haramun kake ci, haramun kake sha.
Ina zai yi? Fa anna yustajabu lahu. Za a amsa masa? Zai wuya amsa masa. Saboda haka kaga ka gyara tauhidin ka da Allah farko tukunna, sannan bayan tauhidin ka ya inganta ka zama kai sunna ne sau biɗa san. Don Allah bai son biɗa. Abinda annabi ya faɗa kana kwaikwayon, kana tabbaka shi. Na uku kuma ka sa ikhlasi a zuciyarka sanda kake yi. Ka sa ikhlasi a zuciyarka a sanda kake wannan abun. Wannan guda uku sharaɗin rukuya ne. In ka cika kana kai wa kowa ma rukuya. Kai kaffa kaffa, don su suna ɗauka fansa da sosai, suna ɗauka fansa. Kaga tun lokacin annabi akwai wanda ya taba su sun ɗauka fansa, suna ɗauka fansa. To tun in har wannan wanda ya da dama ya kashe sahabin annabi irin ka ba, me zai hana su su kashe ka? Dole ka sare kanka mai kyau tukunna kuma ka fara kana yi musu din. Amma kuma lalle rukuya kan babban magani na wajen warkar da cututtuka, musamman na sihiri da sauransu. Sannan wa ta'awizu, amma ma kanat biruka wa ta'awizin shar'iyya, da kuma kariya na shari'a. Akwai kariya na magani, zaka abu ne zaka ci ko ka sha ya zama maka kariya wajen sihiri da guba da sauransu. Da kuma na karatu, zaka karanta abu kamar yadda muka faɗa satin gabata, muka ka addu'o'in da ake samun kariya. Kaga wancan shi na karatu ne, duka akwai su, shar'iyya ne. Wa adawiyya mubaha wa hiya ja'iza, da kuma magunguna da ya halatta. Dukkan maganin da bai da side effect mafi rinjaye, dubi wannan kalman side effect mafi rinjaye, don da yawa daga magunguna da muke amfani da shi akwai side effect, baya rinjaya ne, baya rinjaya ne. To idan ya rinjaye janibin magani, to wannan abun ya zama haramun, ko da yana da amfani. Ai to dama yawancin magani akwai amfani, amma illan ne yayi yawa a ciki. Ba Allah cewa ya ba yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihima ismun kabir wa manafi'u lin, akwai amfani a ciki, haka Allah ya faɗa. A cikin giya akwai amfani, a cikin caca akwai amfani, haka Allah ya faɗa, wa manafi'u linnas. Amma mai illar ismuhuma akbar min naf'ihima, laifin yafi yawa sama da amfanin. Wannan ka'ida ce wannan malamai suka ajiye. Komai a shari'a idan ta samu wannan, in ka samu wannan ma'aunin ka gama da komai, ba ma sai ka tambayi malami ba. Don shi Qur'ani ba ruwan shi da zamani, shi yana jagoran kowane irin zamani ne. Abun da kila akwai a lokacin annabi yanzu babu, abun da yanzu akwai kila nan gaba zai zama wani abu ne daban shi ma. Kila akwai wani irin cuta ko irin giyan da nan gaba bai fita, yanzu babu ma. To ma'auni da aka ajiye shi ne dukkan abun da gaba ɗayanta illa ne to haramun ne. Kar maka sai kana jiran aya da sauransu. Duk abu da gaba ɗayanta illa ne haramun ne. Ɗaya kenan. Ko kuma abun da illan ya fi rinjaye haramun ne. Shikenan kaga kasan wani babban ka'ida. Mutum ya tambaya ka to taba, wai taba fa, a ja masa ayan taba haramun ne. Shi sai ya ji an ja aya a Qur'ani tabatu haramun, shi tukunna zai bari. Ha, to shi wannan zai buga taban ma ya sa illan a jikin kwalin. Kaga wa shahida shahidu min ahliha ne. Shi mai bugawa mai maka akwai illa. Kila kaga duk lokacin da wanda zai sayar da abun yana samun kuɗi, a haka mai maka akwai ɗan illa, to ba ɗan illa bane, babba ne illa. Tunda har shi ya gagare shi har ya cire kaɗan, to ba kaɗan bane, da yawa ne. Sannan kuma shi taɓa kan mai amfani sa jikin mutum ne tukunna, kafin mu ce amfanin akwai amma cutan ya fi rinjaye. Me amfanin shi? La yasminu wala yughni min ju' ne. Kawai jaraba ne, ba wani abu da zai ƙara jikin mutum dan amfani da ya samu dan wani amfani kaɗan. Menene shi? Menene shi? Shi na matsala duk ɗaya ne. Wai mace wai matsala wai aiki maganin mazakuta ne. Matsala da yake wai maganin mazakuta. Wani matara mun ya shaƙe shi maganin mazakuta, shi wai ya so ya samu wani illa mai kyau, to illa sai ya halata masa wannan abun. Wani ya ce in na sha wallahi ko in ciwon jikin nan ba na ji, sai in yi aiki ina yi ne akan mashin ba ruwana. Kaga shi kuma illan kenan, shi ba mazakuta ba ne shi yanzu, tunda kila bai da mata ne. Yanzu shi direba yake yi, Kuma lafiya garau yake ji. Saboda haka kaga ya halatta ya sha ko? Wayannan duk baya amfani. Illar ta yi yawa ko ta fi rinjaye, to wannan abun haramun ne. Anna a'mala shaytani kulliha, anna a'mala shaytani kullaha muharramatun. Anna a'mala shaytani kullaha muharrama. Ayyukan shaitan gaba ɗaya haramun ne. Na'am. Ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Kaga dukkan aikin shaitan gaskiya ne, haramun ne. Munasabatul hadisi lil bab haythu dalla al hadisu ala tahrimin nushra. Alakan hadisin da babu shine hadisin ya haramta warware sihiri ta hanyar da ba ta halatta ba, haramun ne. Munasabatul hadisi lil tauhid haythu dalla al hadisu ala tahrimin nushra jahiliya allati la tatimmu illa bi shirki. Irin tafarkin ko hanyar bin a warware sihiri ta jahiliya wanda dole da shirka matukuna za a yi shi. Ba ta kuɓuta da shirka. Ba ta kuɓuta da shirka, haramun ne. Almunakasha ila akhir ma saka huna. To abin da muke so gudan kara a nan gurin, darasin gaba mu yi magana akan tafarki guda ɗaya na warware sihiri. Baya mun faɗa alamominta a warware, kuma mun faɗa a dunkule. A dunkule shine kowane irin cuta, sai dai kaga suna za ta bambanta, amma illa ta sihiri ne. Kamar mun fada X, mun fada mutum yana da kanjamo, amma ainihi ko kanjamon ta ina ne ya zo masa? Ta sihiri ne, aljanu ne suka ɗauko masa, amma kuma baya da wani alaka da zai janyo masa wannan kanjamon. Mun fada satin da ya gabata. Sannan kuma ya zai kawo maka illar rashin kusatan iyali, kuma ba wani abu ka ci ya zama haka ba, ba wani abu ka sha ya zama haka ba, sihiri ne kawai ya zauna a kanka. Haka yana faruwa. Kaga ko baka sha'awanta ma kwata-kwata, baka sha'awanta, amma an da za ka kalli 'yan mata a waje ka ji kana sha'awa, amma ita idan ka biyo ta gida baka sha'awanta, yadda ka san namiji dan uwanka haka kake ji. Sihiri ne. Yufarriquna bainal mar'i wa zawjihi. Mun fada. To wanda muka ce wanda shi an yi auren ma ya so ya warware tsakaninsu, ya yi raba tsakaninsu, ya zaka ga idan an ce za su yi auren, dole zai iya yadda zai kar a yi auren nan. Shi ya sami nashi babba shine ya warware, ya raba tsakanin ma'aurata. To yau za a yi aure, zai zo ya ce to ya kamata a je a yi gwaji kafin a yi aure. To wajen gwaji zai je faɗa ya cuta, wallahi, kuma ba aljani ne kawai, ba kuma ba da wannan cutan. Shi yasa na muka kawo shawara satin da ya gabata, idan har ya zama sai ka yi gwaji, to ka je kai addu'ar kariya, musamman kuma na safe da yamma. Addu'an safe kai, sannan kai addu'an kariya, ka tofa wani Qur'ani ka a ruwa ka sha, kai wanka kafin ka je kai gwaji. Taba'an wallahi kana zuwa gwaji zaka baro wani abu daban, ba kama san daga ina ta taso ba, amma shaidan ne ya farriqu bainal mar'i wa zawjihi. Tabbas yana faruwa haka. Don kuma na kawo muku labarin wanda ma haka ne ya faru da shi. Yana faruwa. Ba haka kawai ba, kawai ka je za ka yi gwaji, zai kawo maka wani illa, waya ta maka ko kuma kana da lafiya ka garo kamar barewa fa, waya akwai sikila, sikila ma wai SS kake da shi. Kaga kana da SS, ita mata da SY, kaga an kun hado ba za ku haifa ba sai SS sallah. Sai ka je kamar wahayi ne daga sama aka yi. Wa rabbil kaba, kuma shaidan ne ya muku wannan din, ya ɗauko muku wani jini kawai aka yi test na wani ne madama ya kawo ya za aka yi test, sai aka ce da kai ne, an haramta maka. Akwai wanda aka maka labari an yi test sau biyu sau uku, ya zo ya yi magani kwana kana sai ya zama kuma a sihiri ne, aka gwada ba komai. Duk wannan yana faruwa, duk yana faruwa. Sharrin shaidan ne. Kar ka yadda da kanka. Baka gani yanzu wata ran za a mutum testin wani abu ya nuna akwai, wata kawai a gwada shi ya nuna kuma babu. Shaidan yana wasa da shi. Wata ran su masu test din masu su ce kai ka je kai maganin gida. Su da kansu ka je kai maganin gida. Kai kare kanka sosai ta kowane janibi, kuma musamman zama da alheri za ka yi, ka tashi ka saya haikan. To sannan sai muka kawo a dunkule, sai muka ce sihiri yana tasiri a kowane irin cuta. Sai ka je ba ciwon kai zalla kake, ciwon kai kam non stop, ba ka taba yin ba kwana biyu ko uku ba ka yi ciwon kai ba.
Sai ka ji kuma kalisa fa me yake kawo haka? Ba abu da ke kawo haka, sihiri yana yin haka. Sihiri mu a littafin da muka karanta ma biyu ne dama yake kawo haka, ko sihiri ko kambun baka. Shi ne ke kawo ciwon kai ba gaggautawa, sihiri ko kambun baka. Kaga yana sihiri yana da illan ciwon kai ne kawai, bai canza maka jikinka ba, bai shirya ka a hankali ba. Shi mun kawo, malamai sun kawo yadda tasirin sihiri na ɗauke hankali ko kuma illanta jiki ko illanta addini. Mutum ka ga a jiki lafiya ne, a hankali lafiya, amma sai ka rasa ka ga me ya hana shi ibada ne, baya son ibada. Zai zo kafin Qur'ani fa ya buɗe Qur'ani, kaga sai ya fara wani dan hajijiya hajijiya haka. Amma da ya rufe lafiya kalau kalau, in zai yi karatu sai ka ya ji ba lafiya ba lafiya haka. Duk wannan aljanu suna yi, duk suna yi. Duk wannan yana bukatan kariya. Mun dai kawo warware, muka kawo dunkule, sai muka zo muka kan warware sihiri, sai muka ce karan farko da malamai suka ittifaki akai shine a samu abun da aka yi sihirin a bata abun, kamar yadda aka yi wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ibnu Qayyim ya magana gamsasshiya akai a cikin Zadul Ma'ad. A ina aka yi, da me aka yi? Abun na konawa ne a kona, abun na kunkuncewa ne a kunce a bari, a kunce a bari. Duk yadda za a bata a bata. Kuma muka ce ko kai kaga kai lafiya ka bai same ka ba, ma sai kaga wani abu a wani guri a jefe, amma kuma da alama wannan sihiri ya kai wa wani, to kar ka bari ka wuce. Haramun ne ka bari ka wuce, haramun ne ka bari ka wuce. Ka yi bismillah kawai in kana tsoro, ka yi bismillah, ka ɗauko ka babbata, ka kunkunce ka bari, mutumin ko aina yake zai warke. Kuma kaga kai ba kira baka san wa aka yi wa ba, amma za ka je ka girbi ladan da ya wuce misali a lahira. Kar ka bari ka wuce. Daga zaran ka gani wallahi ka ɗauka ka bata. Ka taba ji a rayuwanka wani ya ɗauka wani abun da aka yi sihiri da ya baza sai shi ya koma kansa? Ka taba ji? Shine karan babban maganin farko. Da zaran ka samu ka bata wannan abun, ka warware shi, ka warware shi ko ka kona shi, mutumin ko ina yake zai warke insha Allah. Wannan shine babban layi guda. Sai kuma muka ce to ai wannan din ma ta yana zaka san inda aka yi? Kaga yanzu da muka fara accident ne, kaga hanya ko kaga wani guri ne, to wannan kaga ba kai aka yi wa ba. Idan kai aka yi wa, ta yana za mu gane cewa ga inda aka yi, ga inda aka binne? Mun fara shi ma sati na gabata. Aljanun ne zai yi magana. Kai in ka zo rukuya, kila aljanun zai gaya maka abin da ya sa ya shigo jikin wannan mutumin, an turo shi ne. Amma duk da yawanci kariya suke yi, in kana ce zaka je zai gaya maka inda aka aje abin. Idan halinka ya kai gurin, to ka ɗauka ka bata abin. Kuma idan na kawo muka labari ne, an gaya mu inda ne na sama jikin itace. Akwai wanda yaron da yake wanke mota yake ban labari, wani malami a anguwa mu akwai sanda yawa wani sihiri, ya nuna mun kukan a bakin kogi, a jikin kuka suka saga jikin kukan, kamar yadda na san na sama an saga an sa a jikin kuka, an saga an sa. Wai duk inda hannun mutum ba zai tafi ba da wuri, mutum ba zai gane cewa ko na ba gurin ba da wuri, to nan za ka yi abun ne a gurin. Wani mafi muni wanda mutum ba zai samu ba kusa shine wanda za ka yi ƙarshen teku. Wannan shine mutum ba zai samu ba. Karshen teku za ka yi can kasa kasan teku za ka yi abun ne a gurin. To waye zai je kasan teku ya samu wannan abun? Kaga sai dai a koma Allah ne kawai kawai magana a jiya san wannan ba ba ta kan bai tashi ba. Amma wanda za ka yi akan dutse da sauransu, wani waje a tona abun ne, ko a jikin wani tashi a sa abun ne, wani ma dabba za ba ta ci. Wallahi dabba za ba ta ci. Kaga ina naka sai da ka kashe dabban ai in ka gane gurin tukunna wannan dan ma dabba za ba ta ci. Kar a samu abun ne kawai, kar a samu abun ne kawai, iya yadda za a yi kar a samu abun, sai a je yayi wani hikima da mutum ba zai samu wannan abun ba. In ne to in an samu abun a bata abun, to in ba a samu ba fa yaushe za mu kara kai? In an samu a bata abun shikenan, alhamdulillah, mutum zai warke. Idan ba a samu ba fa, lalle aljani ya fara cewa sihiri ya kai, kuma sihirin abun an ji an binne ne ba a samu ba, ko an ji wani guri ne abun ba a samu ba.
Ko kuma ga alaman sihiri ya bayyana, amma an yi an yi, aljanin ma bai magana ba, kira kamar da muka faɗa, ko kira aljanin kurma, aljanin aka tura ko me ne ma dai ya ke faɗa, bai yi mace kuma ba. Ya za yi? Abubuwa da yawa za yi, abubuwa da yawa za a samu kan wannan abun. Farko ya yi bayani sihiri aka yi, kuma abun an yi abu kaza ne, da gashin shi aka yi, ko da singletin sa aka yi, ko da hula. Duk mun fara satin da ya gabata muka ce za in wanda in zaka ba mai wanki wankin ka kayanka, to ka san wa zaka bawa. Kai ka san wanda yake bukatan ka, har guri mai wanki yana zuwa, har guri mai wanki wallahi yana zuwa ya samu kayanka. Wa zaka ba hulanka, ka san wa zaka ba hulanka. Duk abin da yake taba jikinka kai sai shi ake buƙata. Duk mun fada kayan kamar za ka rataya ka kwanta, shi ma ka san me za ka fada ka rataya. Ka yi bismillah haka ne bai ke ka rataya, don dare ɗaya kafin ka tashi an gama da komai. Kana sawa shi ka sa ne kawai. To ba a samu ba, da an ji da me aka yi, amma abin ba a samu ba. Me za yi? To ɗaya cikin abu da za a yi shi ne, wannan aljanin da yake turo shi aka yi, gaskiya shi ne turo shi aka yi. Dama aljanin sihiri turowa ake, kuma yanayin turowa kala-kala ne. Aljanin zai zauna a jikin mutumin, eh, akwai haka. A'a, aljanin zai ɗauki wani abu a jikin wani part din jikin mutumin ya tafi da shi, shikenan sai an san wannan part kafin wannan mutum ya warke. A jikinsa ba aljanin komai, wallahi kai ta rukuya ba komai, amma ko bai da hankali yanzu haka bai warke ba. Ku kai ku gayyaci kowane malami ku yi ta tofawa, bai warke ba. Abun da aka tafi da shi ba a samu ba, kuma ba zai warke ba sai an samu wannan abun. Suna yin haka. Ba ko ne iska bai ka je ka ce za ka mara ko za ka yi bulala ko za ka wani abunka, wani aljanin baya ma jikin mutumin, wallahi baya ma jikin mutumin. To in har aka same su a jikin mutumin, ya yi daidai, kai yadda ba zai gudu ba, don suna gudu. In ya ga zafi kaɗan zai gudu. Ba fa don ya bar mutumin ba ne, kai ne bai son ka, kana tafiya bai kara zuwa abun shi. To kai yadda ba zai gudu ba, ta ya za ka ba zai gudu ba? Ka riƙe hannun wuya mutumin nan haka, kar ka saka, sai ka gama magani ka kafin ka saka. Riƙe haka. In ka ga ba za ka yi rikewa ba, irin mutum ne kartete mutum ne, kai dan masa ya tafi da kai. Don akwai irin su, akwai wanda aka gayyace na je ni da dama na ga namiji kartete mutum ne, ban tafi ni kadai ba. Alquran. To ni ban san namiji ne ba. Sai na tafi. A ina muka same shi? Akan kwana muka same shi. Wallahi akan kwana muka same shi, ya tafi akan kwana. Na ce wannan fa aka ce shi ne mara lafiya, shi ne mara lafiya. To daga ina za a fara wannan yanzu? Kato ne wallahi, mu uku zai tafi da mu. Kaga irin shi ba. To in za ka yi rikiya, riƙe nan. In kuma ko da za ka yi riƙe zai baka wahala, to ka daure da igiya. Kaga nan tsakiyan hannu nan, ka daure da igiya, da wannan ka daure da igiya. Ka san shi aljani yana da tsari da yawa wajen shiga jikin mutum. Yana ya shiga zingam haka, duk inda ka gama shi ka kama a jikin mutum. Ko da nan ka kama aljanna ka kama, yana shiga haka. Duk inda ka taba jikin mutum, to shi ka taba haka. Kuma ba halittan da bai so a taba jikinsa kamar aljani. Wallahi baya so wasan kama shi ba, baya so. Kuma ga shi ne mugunta ɗin, amma shi bai so a ko kama shi, baya so a kama shi. Yana yin haka. Wani sa'i ba zingam suke shiga ba, za shiga su zauna wani waje ne a jikin. Misali cinya, kai kasa mutumin da zaka zai buga cinya ka ji yashi yana cip cip, yashi yadda zaka sa yashi a jikin sun maka buga, haka yake jikinsa tun tara gurin. Akwai wanda nan zaka buga, a nan suke zama, gadon baya suke zama. Wallahi kana taba nan ka ji kamar yadda ka san yashi yake cip cip cip. Akwai matan wani babban mutum a gana, ba sai na kama sunan shi wakila don yana hawa ne, to kar ya zama wani abu daban. Wani babban mutum ne wanda har ya nemi gwamna a garin nan.
Kaga na cire adresin ka dan ba sai da yawa ba. To matan shi an gayyace na je na ga matan mutumin. Shi ma kuma aka ce wai sihirin shi aka yi wa tukuna ya zauna a kanta. Duk yadda aka yi ya mata sihiri. Ita fa nan in ta buga maka nan za ka ji cup cup, yadda ka san yashi kake taba haka za ka ji nan nan. Wallahi ba ta maka minti 2 tana magana mai kyau ba. Tun farko za ka ji kamar magana mai kyau ne, amma ba za ka kai minti 2 3 ba kaga ta lankwasa zance. Sai kamata dawa take, wai da kai take ne ko da wai take ne? To ka yadda za ka daure ba zai fita a jikin ba, ba zai gudu ba, don ba zai ya barin jikin mutumin ba ya gudu. To a wannan lokacin kana da damar kai masa komai. Ka dame shi da karatu ne, kana da wannan daman. Ka dame shi da magani ne, kana da wannan dama. Ka dame shi da daddaurewa ne, kana da wannan dama. Duka ne, ko ma mene ma tun da ka daure bai da dama ya gudu. To in ya wahala, wallahi kana kunce sai kaji tana mutum yana atishawa pat ya tafi. Kuma atishawa guda ɗayan nan ya kai 10, 20 za su fita lokaci guda. Shi in kaga kana jiwa ɗayan shi ɗan uwan shi ciwo, to shi da zaran ka sake wannan ba ma sai kai salamu alaikum ba, shi kawai tunda ya ga dan wancan ya ci to tafiya zai. Wannan duk yanayi suna yi. To amma in ya ga mutuwa, kaga dama sa shi aka yi muka ce, kaga yanzu kamar soja ne. Soja idan aka sa shi, idan babban shi ya sa shi aiki, kana ga zai ki wane shi? Ka faɗa kai sai wane shi ba zai ki ba. In ya ki ma sai dai ya gudu ta wani guri, ba dai ya zo nan ba, sai a ce ya butulce ne a hukunta shi. To aljini fa su ma haka ne, na sama da su ne yake sa su su je su yi abu kaza, to dole kuma sai sun yi. Har za ka ji suna ce maka in mun fita ba za a bar mu ba, kuma haka ne, ba za a bar su ba, wallahi ana kashe su. To idan ya ga mutuwa a nan din, zai zabi ɗaya, ko ya mutu a nan din, ko ya je ya gama da waɗancan. Amma aljinin sihiri kan a ruwan sanyi ya bar wannan jikin mutumin nan ba, ba zai bari ba. Sai ya ga wahala ko ya ga mutuwa a gurin tukunna, sai ya nemi da dare masa, dare ya masa. Kaga kama shi ne za ka yi, ka daure shi da jikin mutumin, karatu za ka dame shi da shi, magani za ka ba shi mutumin ya sha, ya shafa. In zai sha ya shafa, ya da kyau. Ka san su annabi cewa ya suna gudana ne a magudanar jini, majira dam ne, jini suke amfani da shi. Za ka samu mutum ma za ka samu sa jini kwana kadan ba jinin, kusa leda huɗu biyar babu an sha. Suna amfani da jini sosai sama da misali. To idan kana so magani ya yi tasiri in na sha ne, dole sai ka buƙaci jinin, ka san ya yake jinin, don su hadu, jinin da magani su hadu don su yake shi. Shi ne amfanin ka tambaya mutumin wani group yake a jini. Ka tambaya mutumin a wani group yake a jini. Matukar jini sai yana da ƙarfi ya kai O plus, O positive, positive. In ya kai O, ya samu jini mai ƙarfi. Kana ya ka bashi magani za su haɗu da jinin su yaki cutan a lokaci kaɗan. Amma in jini shi ya kasa da haka, to sai wallahi ka hada masa magungunan bala'i, magungunan za ka hada masa, don magani yanzu shi kare zai yaki, baya da support daga ina, daga jinin baya samu, bare samu da taimako ba. Yanzu shi da kanshi ne zai yaki. To dole ka hada masa magungunan da manya-manya ne zalla kawai don ya sha ya shafa. Kuma dole akwai shafawa. Kaga jiki kofofin gashin nan, idan misali yanzu aljanu ya shiga jikin mutum, ka zo ka takura mutumin, ba muka ce zai atishawa ba, da zaran ya atishawa suka fita, to kofofin gashin jikin mutum duk zai buɗe dukka, kamar da mutum janaba ne ya same shi haka, dukka zai buɗe. To idan kofofin gashin ya buɗe fa, wani aljani man ya ga ya san dan washa shiga, shi ma ya ce zai gwada. Shine amfanin shafawan, zai tottoshe wannan kofofin gashin gaba ɗaya. Sai ka ga magani internal da external sun hadu, to mutum zai samu saukin abun da wuri insha Allah. Amma yana samu iska ta waje, kofofin gashin bai toshe ba, to.
To na cikin ba zai maka amfani ba yadda kake buƙata. Amma ka da shafawa, kaga na wajen ma an toshe, na cikin ma zai a samu aiki daidai ya yi aikinsa. Wannan wajen sha kenan. Ko kuma kamar yadda muka fada, ka gane sihiri aka yi, inda aka yi sihiri ba gurin zuwa ba ne, ko kuma ba ma san a ina aka ɓoye ba. Ga ƙofa ɗaya, layi ɗaya na ɗaya kenan. Na biyu shine, in kai mai hali ne, shi ya buƙaci hali. Idan kai mai hali ne, ka je kasuwa ka nemi ka ce a baka dabinon ajuwa, ce a baka dabinon ajuwa, dabinon Madina. Kar ka ce dabinon Madina, dabinon Madina kala da yawa ne. Annabi cewa yayi ajuwa, haka ne ya faɗa. To ka ce ajuwa, akwai shi burjik, akwai ajuwa, duk da akwai na durawa ma, wannan mun sani suna durawa. Wani dabino daban za su samu, a samu roban ajuwa, a dura dabino alisa ba ta a ciki, a kama da gam, a sai maka matsayin ajuwa, alhali ba ajuwa ba ne. Amma kai a duk yadda sanda suka bi, kai a matsayin a niyanka na cewa ajiwa ka siya, zai maka amfani ajiwa din. Shine ya tafi da bala'insa. Ko da Zamzam ne yanzu, kaga Zamzam akwai lokal da yawa. To ko da Zamzam ne, kai a nufin Zamzam ka siya, amma shi ya sayar maka ruwa haka, wallahi kai zaka sha ya maka amfanin Zamzam, amma shi kuma ya saya da bala'insa a gaban Allah. Duk magani aka baka, kar ka saka surutu mai kyau. In kawai ka ce a ban magani kaza, ka fari kamfani mai kyau din. In shi ya ɗauka ko mana kyau baka, wallahi matuƙa baka san mara kyau ne ba, kar ka samu dama, kar ka tambaye shi wannan mai kyau ne ko gaba ne. Amma fa dan Allah na jin na san ba kyau fa, dan Allah fa gaba mai kar ma ka saka na bata lokacin ka, ba ka tambaya ba yake maka mai kyau ne baka, ka tafi ka je ka yi amfani da magani. To ka samu ajuwa wanda daga ana kawowa a cikin robansa haka, wani farin farin roba haka, ana kawo daga Madina, yana kai dari da wani abu, 130, 150 a jikin da cikin manya da kanana duk yana zuwa, amma yawancin manyan sun fi kyau. Ka siya mai halin kenan, don yana kai 6,000 7,000, kuma abun da yake pieces ne bai wuce ba 100 ko 150 a ciki yake zuwa. Ana bukatan kowane safe kana cin guda ƙwaya bakwai. To abu ka siya 6,000, bakwai bakwai za ka ci, kwana zai kai ka? In ma 100 ne, in ma 150 ne, baya kai ka kwana 10 ne kawai ya kare. To kuma ana buƙatar abun ka kai shi non stop wata ɗaya, wata 2 kana fanda shi. Haka dole sai da hali. Mutum a ce cikin kwana 10 6,000, kwana 10 6,000, ko sati 2 6,000, a kai cefi na mai aka gama tukunna ma kana magana magani. Kaga sai mai, amma mai hali kana ya kai saya ka tara ka aje ma kana cin bakwai bakwai kullum. Kuma in ka samu kam safe kafin ka ci komai, haka annabi ya faɗa. Safe ɗin nan shine farkon da zaka sa bakinka, ka yi bismillah ka ci. Ina mamakin masu rukuya a garin nan, a manyan manyan guraren da ake rukuya, wai in za ba mutum ba magani, wai ake kar ka bismillah, wai so ake aljani ne ya sha ba kai ba, saboda haka kar ka bismillah. Wallahi wannan mugun mummunan tunani ne wannan. Wannan ba wannan mummunan bala'i ne ma mai zaman kansa. Yanzu da zan tambaye ku a garin ina ne ake magani, ake mutum rukuya babba, in ka lissa guda uku wurin inda nake faɗa yanzu akwai shi a cikin guda uku nan inda ake ce mutum ka sha ba da bismillah ba. Wannan wani tunani ne, wani irin tunani ne wannan? Ba kai bukatan ka mutum ya warke ne gome ba shi ne bukatan ka ba. To annabi cewa ya duk abun da aka yi amfani shi ba bismillah baya da albarka. To yaushe zaka samu albarka na har mutum zai warke? Ka cire bismillah, ka shara bismillah, ka cire bismillah. Kuma ni wannan tunanin baya daga gurina, wai mutum ya sha ne ba wai don shi ya sha ba, don aljani ya sha. A'a, wannan ba tunani ba ne, ba ma bai kamata wannan ka zama kana rukuya ba. Me yasa na bari haka? To idan shi wannan aljani ya sha ya yi gaba, wani ba zai zo ba? Eh, kenan wani ma ba shi ya sha shi wani tafi wani kera zuwa kenan. A'a, mutumin ya sha ya gina jikinsa, wanda ko ba wannan ba ko wani sama ya zo baya da gurin zama. Yawa, wannan shi tunani. Ka gina inda za ake zama din, ka yadda ba su ya zama gurin ba. Yawa, ka gama kuma, amma wai shi ya sha ya tafi.
Ka samu wannan dabinon safe kafin ka ci komai, kana cin guda bakwai tukuna ka ci komai ma. Annabi ya ce ko sihiri ko fauzin, kaga mutane sun fi tsoron poison sama da sihiri, sun fi tsoron poison sama da sihiri, kuma illar sihiri ya fi illar poison. Annabi ya ce to ko poison aka yi maka za ka samu kariya. Kariya ma'ana in ma ya same ka zai tashi, in kuma bai same ka ba kai ka samu protector, ka samu protector yana ana yi ba zai same ka ba. To sai malamai suka siya suka duba wannan hadisin, kuma kaga annabi ya ajiye magani ajuwa, kuma ya ce ajuwa ko 'yar Madina ce. To ina ga wanda bai da ƙarfin ya samu wannan ajuwa, me zai yi? Sai aka ce to yana daga ka'idar shari'a dama idan ya ajiye wani doka illa zai sa abun ta sauka ƙasa. To yanzu illar samun abun rashin kuɗi ko rashin kai gurin ya sa za a sauka, eh za a sauka. Me za a yi? Za a sauka a ajiwa, amma ba a sauka a dabino ba. Ajiwan an rasa ne ba a mato a dabino, da dabino za a yi. Sai a samu dabino ko ordinary haka. To ni kafin in ce ordinary haka, ka samu dabino yar Madina ko da ba ajuwa ba, don Madina daban ne, ko da ba ajuwa ba Madina inda na mai yar Madina ce to daban ne. A samu yar Madina ko da ba ajuwa ba, a samu yar Madina ana cin bakwai bakwai da safe, yana karya sihiri, yana kashe poison tabbas, kuma yana wayar da mutum. Wannan shi mujarrab ne, bari mu shi mu kara kai, musamman dabino ba, ko da ajuwa ce ko yar Madina ce ko yar nan Maiduguri ne ma dai, in da dabino ne mutum yake ci yana buɗe ƙwaƙwalwa, yana buɗe ƙwaƙwalwa, musamman yaro. Shi yasa yanzu yawancin mu muna yi, yaro idan ma yana rikici, yana yawan kuka da sauransu, a bashi dabino, yana da yana kuka, yana da yana kuka. Kuma idan uwa in ta kusa ta yaye ɗanta, kamar yayewa ya kai ya kamata a watan na a yaye, to ta fara bashi dabino, ta kai kamar sati tana bashi dabino, wala tana yayewa ba rikici. Wannan ma mujarrab ne, yawanci wannan da mujarrab ne. Haka kuma irin mutum bali, irin baya fahimta abu da wuri, ko wannan ko babban mutum ne baya fahimta da wuri, yadda ka san toshe kwakwalwan aka yi, akwai iri wannan mutum wallahi. Kai akwai iri wannan, akwai su, bari da kawai karatu wannan, akwai dai haka wanda zai ta yi yadda ka san ya fita ya shiga tana ya wuce ta nan, haka yake. To ya yawaita cin dabino, ya yawaita cin dabino, wallahi yana buɗe ƙwaƙwalwa. Wannan mujarrab ne. To kaga shi wannan guba ko kuma sihiri, kai wannan abun bana jin daɗin shi ba, sai wudan nan akwai matsala, akwai damuwa. Yana mutum yana cin dabinon, guba ko sihiri in ma ba ai ba ya samu kariya, in ma an yana tashi. Kuma ko a ina aka binne, a ƙarshen teku ne aka binne, a ina aka binne, a jikin itace ne, an ba dabba ya ci, ko ma wani irin sihiri ne, ko wani irin sihiri ne. Kaga yana daga cikin general da muke faɗa, aji waɗannan kenan, general ne shi. Sihirin an binne ne, ko ma wani irin sihiri ne kawai mutum yana fada wannan, yana ɗaukewa. Shi yasa Ibn al-Qayyim ya ce hajar mutum wajen ya nemi irin wani abubuwan ya warkar da kansa ya fi hajan ya samu ci da sha. Kana bukatan yanzu ci abinci madakiyar hajan lafiyanka ka samu lafiya, ji hajan ci da sha. Kaga wannan ba sai ka samu dabino ba, ka tofa wani abu. Wani za ka samu yanzu yana hada ɗaya da biyu. Akwai wani mai rukuya shi ma kusa da anguwa mun nan, duk wanda yana da buhun dabino, buhu guda na dabino kida shi. Ya san dabino da mai zaman kasa magani ne, amma sai ya cafko dabino sai ya riƙe haka, idan yana tofa wani abu, yana karanta wani abu, yana tuf. Wallahi wannan ba wanda zai haka ya zama shari'a. Annabi ne fa idan aka kawo kayan zakka yake ajiye hannu ya sa albarka, daga kuma shi ya kare. Wannan duk ba da sawu ne kawai. Ka je kasuwa kawai ga mai bayar yana wuce akan hanya, malam ka siya bani dabino shakare ɗaya kawai.
Kar ka ce za ka toho wani abu kawai. Tofa za ka yi ba nan ne ba ne, ba na dabino ba ne, shi wani waje daban ne, a ruwa ne, a ba kaza kaza, shi ma za mu magana kai. Wannan dabino kan baya bukatan ka tofa wani abu. Kawai ka samo safe safe ka cin ƙwaya bakwai, ka gama da komai. Kai za ka zama shaida akan wannan, ka gama da komai. Layi na biyu kenan wajen warware sihiri. Kaga na farko mun fada, ka ɗauka abun ka bata shi in ka samu. In baka samu ba, ga dabino kana amfani da shi, nan ma mun gama. Kuma bayan dabino akwai wani waje kuma na general, akwai shi. Shi na magunguna ne. Akwai wanda yake da library. In kana da library, Maktabatu Shamila ko Isdaru Sani ko Isdaru Salis, kana da shi, ka shiga wajen sacin din littattafai, ka sa fawaid bil a'shab, al fawaid bil a'shab, ka sa, zai kawo littafi daga uku zuwa huɗu haka zai kawo maka. To wanda ba komai jumla a gaba, al fawaid bil a'shab haka kawai, ba wani jumla a gaba din, ka shiga ka duba, zai kawo maka yadda yanzu zan faɗe shi kenan. A haka za ka sami shi a rubuce a aje, kamar yadda zan faɗa yanzu. To idan mutum yana da irin wannan cutar kuma yana so ya hada general wanda magunguna ne wanda sihiri ma zai tafi a ciki, in ma akwai wani cuta ma da yake biye da sihirin, shi ma ta nan zai biyo ya tafi. To waɗannan da zan faɗa magunguna, wannan duk wannan mai ne zan faɗa, mai ne. Sai ka hada waɗannan mai man guri guda kana amfani da shi. To da farko ka samu man zaitun lita guda, amma kar ka fita kamfani ɗaya cikin biyu. Ka samu man zaitun na Alhawaj, Alhawaj, ko kuma man zaitun na Lasa. Kar ka fita guda biyun nan, ka samu lita guda. Sannan sai ka zo ka samu habbatu sauda, man habbatu sauda. To shi man habbatu sauda ya kasu gida uku zuwa huɗu. Idan kana so ka hada, kaga wajen hadin nan gaba ɗaya, kasan samuwar kamfanin zai bambanta maka aikinsu. Yanayin kamfanin, yanayin yadda za su yi aiki a jikinka. Ku gane wannan, ba wai kawai mai zaitun ba ne, a'a. Shi yasa na ware muku kamfani biyu, saboda ba kowane zaitun ba ne ya ansa sunan zaitun. Yanzu haka zan ga maka zaitun za ka sha, ko drum ka sha, drum wallahi ka sha, baya kai, baya 60 mil na wannan ba zai kai ba. Drum ka sha 60 mil na kamfanin Lasa ko Alhawaj ba zai kai ba. 60 mil ba zai kai ba. Amma kuma sunan shi zaitun ne shi ma. To shi habatu sauda ya kasu gida uku zuwa huɗu ko haka ko sama da haka. A cikin general zaka hada, kila yanayin cutanka ne zai sa ka canza waɗannan tsarin. Tsarin farko shine ka samu Miracle Habashiya kenan. Habatu sauda alhabashiya na an rubuta mu'jiza ko miracle, duka biyu akwai. Gefe ɗaya an rubuta miracle, gefe ɗaya an rubuta mu'jiza. To wannan zaitun, wannan habatu sauda kai yana da ƙarfin bala'i, ƙarfin siya yake da shi. Sabon zuwa ne, bai daɗe ba. Ƙarfi yake da shi na ban mamaki. To kuma shi babban shi shine 60 mil. Inda ka samu zaitun lita guda, to shi wannan ya zama kana da bottle uku zuwa huɗu. Kaga 60 mil ne. To ka samu uku zuwa huɗu. In abun ya dame ka sama da misali, ka kai bottle huɗu. Ka kai bottle huɗu, ma'ana kwalba huɗu, ka samu kwalba huɗu. Na wannan na kamfanin mai Miracle ɗin nan, Habashiya ɗin nan. Idan baka samu Habashiya ba fa, to zai yi ka samu habatu sauda na Himani, kamfanin Himani, ma'ana na Pakistan, na yar Pakistan ce, an rubuta Himani a jiki, za ka samu. Kaga shi ma dai Himanin kala kala ne, amma duk mai kyau ne inda Himani ne. Su maganin su akwai program na kalla yau zai kai shekara 5 ma yana ga zai kai. An gayyaci likitocin duniya manya-manya ɗin nan, a zuwa na magana kan wace magani ce a duniya ta fi amfani a yawan da yawa daga cututtuka, wace magani ne. Suka zo suka sai akan habatu sauda. Na ga Saudi aka yi, Aka za ka sai akan habatu sauda ma na garuruwa guda uku nan sun fi na ko'ina. To daga ciki akwai Pakistan. Akwai Pakistan daga ciki. To kaga shi na Pakistan itace guda ɗaya ne fa. Kila a nan ma akwai itacen, amma na can ɗin yana da ya fi ƙarfi. Akwai ana samu haka daga itace na wani waje ya fi tasiri wajen yaki da cuta. To na Pakistan yana da ƙarfi, shi ma za a samu inda babban kwalba ne shi ma ya 60 mil ne, a samu uku zuwa huɗu. Bisa yanayin cuta ne ya dame ka samu kwalba huɗu. In ko damuwan bai kai da nisa ba, ka samu kwalba biyu zuwa uku haka. Sai ka hada da wancan zaitun din, ka hada guri ɗaya, ka hada guri ɗaya. Sannan na uku, ka samu man hulla ko khalla ma ana faɗa, zaitul khalla, wasu ce zaitul hulla. Ina ga khilla well ne suke faɗa da turanci. Khilla, Khella, well. To wannan maganin shi ma ruwan man kai shi ma mai ne, za ka samu shi kwalba ne 60 mil ne kuma za ka samu. In baka samu ba, 30 mil guda biyu za ka samu. In dai kuma 30 mil ne, ba za ka samu na himai da wuri ba, sai dai na Misra, Egypt, shi za ka samu yawanci. Shi ne ke yawan zuwa da 30 mil. Wani sai 15 mil ma yana zuwa. In 30 mil ne guda biyu za ka samu, in 15 mil ne kuma sai ka ga huɗu, ka samu huɗu. Duk da za ka yi ka samu 60 mil na wannan man, ka hada da wancan. A wanda samu muka hada waɗannan magungunan nan gaba ɗaya, yaki su daban-daban ne. Wani din zai ba wannan, zai kara, zai mara wannan baya wajen yaƙin wannan abu. Wani kuma wani waje da mashi zai yaka. Wannan yaki nan, shi wancan ya yaki can. Gudun kaga kar ya yaki nan, abun ya bulo ta nan kuma. Shi yasa muke hada wannan gaba ɗaya, wannan yaki nan, wannan yaki nan, wannan yaki nan, ya yaki ko ta ina. Gudun kar a samu wajen gudu. Sannan akwai rose oil, man fulawa. Ba akwai rose water ba yanzu? An fi sani rose water ne. To akwai rose oil, zaitul wardi, zaitul wardi. Akwai zaitul wardi ko kace rose oil. Kana ya samu a kasuwa, amma shi zai maka wahala ka samu na Pakistan. Sai dai za ka aika daga Kano a kawo maka. Amma nan kam kai samun ka zai wahala. To ban sani ba kila za ka samu. Sai dai ka samu wannan shi ma 30 mil za ka samu. Shi 30 mil ne, ba 60 mil ba, 30 mil za ka samu. Wannan na huɗu ne ba? Ko? Akwai bakdunus, zaitul bakdunus. Bakdunus shi ma za ka samu 60 mil ne. Shi ma 60 mil ne, kuma kamfani, the same company Pakistan, yamma ka samu ba sai ka sauka kamfanin Misra. Haka na akwai zaitu shayi akhdar, green tea well. Kaga an fi sanin wannan ne, ganyen shi aka fi sanin green tea din. Akwai man shi, akwai man green tea, akwai mai, to a samu man a hada. Sannan akwai kaltos, zaitul kaltos. Da turanci an rubuta eucalyptus ne ko? E U C A L Y P T U S, well. E U C A L Y P T U S. Shi da larabci kaltos. Wannan man yana da tasirin da ya wuce misali. Shine wanda zai taimaka ciwon kai. Ciwon kai irin maras ba non-stop ɗin nan. Shi wannan kana samu kwana 2 ya ɗauke da ikon Allah. Shine hikiman, kaga shi hikiman zai yaki ta hanyar kai ne. Zai taimaka wa yaki ta hanyar kai wannan man. Sannan sai a samu zanjabil, man zanjabil. Duk wannan 60 mil ne. Nan gaba da zan kawo nan gaba da 60 mil za nema. To a nema man zanjabil, ginger oil ko? Ginger oil. Shi wanda ko wata mata ma ita ma jihar nan wani babban police ne akwai shi ma karin fara sunan ne ko? Karin fara da zo nan, amma yayin da ya rita babba ne. To so ita ma haka, ita ma dalilin mun yi mata magana da yawa, amma wannan zanjabil ya mata tasiri sosai. Ita shekara 4 ba ta ya zuwa hajji, ba ta yi ba. Duk sanda aka biya mata kuɗin hajji, to shikenan iska zai fara aiki ya buge ta har lokacin magana hajji mai ya wuce.
Haka haka da ita ne daga man da muka mata amfani, akwai zanjabe. Lokacin ma babu a garin, akwai ɗanta Abdullahi, shi ya samu daga Kano, ya yi oda aka kawo daga Kano, muka haɗa mata. To shi wannan yana da tasiri har wajen siga ma yana da tasiri. Man zanjabil ɗin nan, ginger oil, shi ma shi kamar zai yi ma ka samu himani kawai, himani kawai za ka samu, kar ka samu Misira ma da sauransu, himani kawai za ka samu ya fi. Shi kuma 60 mil baya zuwa, sai dai biyu za ka siya. Haka nan kuma zai ta saum, mana garlic oil, man tafarnuwa ko yawa, man tafarnuwa, shi ma za ka samu Pakistani kuma, shi ma 60 baya zuwa, sai da 30 guda biyu za ka siya. Haka na ka samu aljarjir, man jarjir, taramira ko ake fara da turanci, man jarjir, shi ma yana amfani. Wani ba zan fada ba. Amma dai wajen kaga yanzu ma magana sirri ne, ba sai mun je wani guri daban ba, inda muna arabu zifam ne. To akwai kabdul hud, zaitu kabdul hud, ma'ana cod liver oil, man kifi ko tawa, shi ma abu da ya shafi ƙwaƙwalwa. Kaga yawanci su iska suna taɓa ƙwaƙwalwa, kaga mutum ya fita hayyacin sa, bai san me yake ba. To wannan ya kan nan gurin man kifi yana taimakawa. Haka nan kuma wanda yake da uric acid ɗin nan ake faɗa, yana wannan man yana taimakawa. Wanda yake da ciwon calcium, wanda yana da ƙarancin calcium a gwiwa, duk wannan duk da ya shafi kashi, cikin kashi ne ko a cikin kashi yake, cod liver oil yana taimakawa sama da misali. Irin na taba ga ita wata matan da siga ya kwantar ta watan ta 2 kwana 60 ba ta fita ba, ta taka ta tafi ba ta yasa ba. Amma daga ita kuma abin da aka haramta akwai zaitu som ɗin nan da cod liver oil da zaitu habatu sauda na himani duka. Ta fara amfani sati ita take zuwa ta kalma ta tafi tun daga mafoni take zuwa. Wata 2 ba ta fita fa, daga mafoni ta zo wajena ta kai magana ta koma. Ya na ga tasirin wannan maganin. Haka kuma akwai zaitul basul, wato onion oil, man albasa, shi ma kaga layin su ɗaya da man saum, garlic oil, suna iya su haɗu su taimaka wajen zuciya da kuma kai. Akwai zaitu bazril inab, grape seed oil, grape ba grape na kabari ba fa. To akwai shi ma wannan, shi ma za nawa muka samu yanzu? Mai nawa muka samu? 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 13 ne. Man zaitun, man habba, man hulla, man wardi kenan, man wardi, man bakdonus, man shayi hadar green tea oil kenan, man kaltus, man zanjabil, man saum, man jarjir, man kifi da man albasa da badrul inab. Wannan ka haɗa su guri guda, duka ka haɗa guri ɗaya. Idan ka haɗa, mana magana sai ne ba, idan ka haɗa ka samu general, amma akwai abu ɗaya: kana da ulcer ne ko baka da ulcer? Kun gane? Kaga duk mai ne yayi. To kuma a jikinsu akwai zafi, akwai mai zafi, akwai mai sanyi, a haɗe ne. Shi yasa annabi da yake ya ce ku haɗa mun kankana da dabino, zafin wannan, sanyin wannan ya danna shi, zafin wannan ma sanyin wannan ya danna shi. Kaga in zaka haɗa magani, dole akwai mai zafi a ciki, akwai mai sanyi a ciki. To idan suka haɗu, zafin wannan zai danna sanyi. In ka haɗa zafi dalla, zafi dalla ba zai yi ba. To a cikin waɗannan akwai mai zafi, akwai mai sanyi. Daga hikimar haɗa wanda muka yi kenan. Sannan kuma bayan ka haɗa ulcer ne, idan ka haɗa ulcer, ulcer ka bai girma da yawa ba, ba ka da matsala, za ka yi amfani. Kuma wannan hari ba magana wannan tana da ciki, wannan ba ta da ciki, duk za su yi amfani da shi. Don cewa muka yi general ne. In ka da ulcer ka na ya yi high da yawa, kana da chronic ulcer, to idan ka haɗa waɗannan, kaga maganin zalla ne, za ka samu illa. Yanzu me za yi? Farko muka ce zaitun lita 1 ba, to sai ka sauka 60 mil. Yanzu ba lita za ka haɗa ba, za ka sauka 60 mil za ka sauka. Ka gane?
Idan ka sauka 60 mil, to kara dama a wajen habatu sauda ka saya botun biyu ko uku. Ko da cutanka ba da zan ka je fudu ba, kana dama ka sauka biyu ko uku. To sai ka je ka nema man zuma kai na Australia, alburush kenan. Akwai zuman alburush na Australia, wani gwangwami yolo haka, akwai wajen kama haka, wani gwangwami na yolo ana sayarwa. Zuma ne na alburush, ana kawo daga Australia. A yanzu kan ba zuma da ya kashi ƙarfi. A yanzu kam karkace ka je ka nema zuman ordinary nan, ko da ce maka mai kyau ne, kar ka siya, kar ka siya. Ka da muka ce wa ce maka mai kyau ka siya kawai ba. To wannan zuma nan local nan namu na Taraba na ina ne, zumar wannan bakin nan, ko ka ga lir mai kyau ne, kar ka siya wajen wannan hadan sihiri. Ni ban taba hada da shi don ba san garanti sa ba, kuma ban da yakini akan aikinsa. Ka nema Australia, ina ji 3,300 ne a kasuwa. Baya cewa haka, 3,300 ko da 400 ne a kasuwa. Kasance kana da ulcer ne, to ka hada da shi. In dai sihiri ne, ka gama. Wani cuta ma da ya shafi wannan ɗin, ulcer ma me ya tafi a ciki, ciwon baya ne ya tafi a ciki, ciwon kai ne ya tafi a ciki, ciwon gabobi ne ya tafi a ciki. Kai baka abun nan mai kyau, ba kiyamu laili mai kyau, ba na nufin na raka fa yawa, wannan duk ya gama. Don ce general na faɗa. Kuma in an kowane zai duba a nan nawa, na sa general stroke me HIV AIDS na sa. Akwai wani doctor wanda muka yi da shi a general ɗin nan, ya ce HIV da sikila ba maganinsa. Wasa musamman buga mun waya yayi wallahi. HIV da sikila ba maganinsa. Abin da ya sa ya buga wayan kuma, ko wani aboki ne ya kai yarsa asibitin. Ya yi magana da suka yana da sikila ne yarinyan. Sai yake cewa to akwai abokina za mu je mu yi maganin sikila. Ya ce ba maganin sikila ba a duniya. Ya hada ni da sha waya. Muka gaisa. A general na yake. Kace akwai maganin sikila? Na ce annabi ne ya faɗa. Annabi ne ya faɗa. Ya ce na yarda da annabi. Amma maganin sikila fa babu malam. Wani iri yarda ne wannan to? Rana. Maganin sikila babu. Na ce to kai ka rantse, ni ma an rantse. Kai ka rantse ba maganin sikila. Ni ma an rantse akwai wanda na warkar, yanzu na zama sabin waraka a wajen sikila, wa rabbil Ka'aba. Kai ma ka rantse, ni ma an rantse. Ya ce a ba rantsuwa, amma ni mun san babu ne kawai. Na ce to shikenan, akwai, har HIV akwai. Ya ce sai ya jima malam. To shi hikiman Allah, wani sai ka rufe bakinka kawai a maganan babu ka daina. Wallahi maganan babu. Satin baya mun faɗa ai. Muka ce bari ba ma maganan babu ba, bai tafi da nisa ba. Don annabi cewa yayi Allah bai saukar da magani cuta ba, face ya saukar da magani kafin ya saukar da cutar. Sai ya ce alimahu man alimahu. To ku ji, don na faɗa don a dunkule na faɗa satin na gabata, zan dan kara haske kaɗan. Ku ji larabcin. Allah bai saukar da cuta ba, face ya saukar da maganinsa kafinsa. Za ka yi ka gane cewa cutan da maganin suna guri guda ne? A larabcin ba ka gane haka ba larabcin? Allah bai saukar da cuta ba, face ya saukar da maganinsa kafin ya saukar da cutan. Ba za ka gane ba maganin da cutan a guri ɗaya aka saukar da su? To in ba ga mai ma'anan alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Haka ne mai ce, wanda ya gane to ya gane. Ashe abun na ganewa ne. Wanda ya jahilta kuma to ya jahilta. Abun na ganewa ne. Magani kan yana kusa da kai. Duk cutar da Allah ya jarabe ka da shi, wallahi ba wani cuta ni a imani na sani na ba. Wai wani cuta ne a nan Nigeria amma maganinsa sai a can Germany ba, babu shi. Ban san shi ba. Cuta ne a nan amma sai a India za su samu maganinsa, ni ban san shi ba wannan. Ban san shi ba. Don ban gane ma'anan Alimahu man alimahu, ko kuma an saukar da cuta kafin saukar an saukar magani kafin saukar cutar, ni ban gane wannan yaren ba, an hada jamu za samu. Ban gane ba. Cutar kusa da kai maganin ka, kai ne baka gane ba. Yanzu misali annabi cewa yaya duk wanda yake jin ciwo a jikinsa ya taba kan yatsan, sannan ya taba harken, ya ɗauki yawo, ya taba kasa, garin kasan nan ka taba, ka aza gurin, ka yi bismillah, ka yi addu'a, annabi ce zai warke. Kasan ka kam yana ina ne? Shi ma jami'in yake? Kana taka ka tafi, kana taka ka tafi. Shi za ce maka alimahu man alimahu. In ka gane, ka gane cutar ka, ka tafiya akai maganin, kana taka ka tafi akai. Ka gwada wannan tukuna kace babu maganin. Na da yake nan akwai wanda yake da ulcer, abin nan yake da ulcer, kwanan ya zo sai na ce mishi ulcer ne kar yake damun ka. Kai wallahi mala ya wuce misali, na sha yar waye Gabon ɗin nan, something Gabon, wai na sha mai gora ne, waye na kuma mai gora ba, waye mai gora ne a kasuwar nan, something mai gora ɗin nan shi ma yawwa zato mai gora ne ko waye na sha ta lissafi. Na ce kaga ganyen nan nim, ganyen nim, kaga wannan nim? Ya ce wane wannan nim? Eh, wannan nim na gani ba na gani ba. Na ce ka gani ba? Ya to yana da 'ya'yan shi ba dongor dongor ɗin nan da yake sa ya kabar ya nuna ya zama yellow tas, sai ka saukar da ita a jita ta bushe kankarau, sai a daka maka, sai ka samu zuma ka zuba a kai, ka sha kwana 2 3, kai da ulsa sai da lahira za ku haɗu. Ya ce wannan ganyen, ya ce maka alimahu mana alimahu ne. Alimahu mana alimahu ne. Wallahi akwai take da kansa, nononta wani abu tukur-tukur a ciki yana damunta, ta nema wannan da muka fara na ganyen nan, ta nema garin hulba da aya wanda ake tura a bayaro nan, aya ɗin nan, aya dai aya ya san aya, ai aya a ninka aya a hada a yi ta yi ninka kunu tana sha, ta rabu da shi wallahi. Kaga ba mu shiga ba maganin magunguna muke ba, sihiri ne. Da ba haka ba da mun yi ta yawa gefen magunguna nan, yanzu tafiyan sihiri ne muke yi. Shine yanzu waɗansu suke bullowa, amma sihiri muke tafiya a kai yanzu. To wajen ka hada, in ka da ulcer to ga yadda za ka yi, in baka da ulcer shikenan ka gama komai. Ka gane? To waɗannan a ina za ka samu su ka hada magungunan nan? A kasuwa ma shaguguna shaguna shaguna ne, don kayan himani, kayan himani tsada yake da shi. Yasa sai ka je kaga 'yan Nigeria, 'yan Kano an cika shago da shi, amma kayan himani akwai tsada. Sai guri guri ne zaka duba wayanda sun sa abun ƙarfi, zaka ga wurin su akwai kayan himani. To dai sai ka rubuta ka tafi ka ce a nuna maka, sai ka karɓi kwalin ka duba akwai himani a jiki a rubuce, sai ka saya ka haɗa su kana amfani da su. Na gama da nan? Yawwa, in ka da wasu magaci na yi magana, in ba wasu na yi magana, kuma duk cutar insha Allah ta'ala wannan mai ya tafi. In na dabino mai gashi kaji, na dabino a can na mai ma gashi kaji, na ɗauka abun a warware a bata ma kaji, ina ga lokacin ma zai yanzu ƙwarai da gaske. Kai kai wannan fa akwai a wannan ya to in an samu an hara wani irin amfani zai da shi, don na dunkule na ce sha zai, amma ya wani irin sha zai gaskiya ne. Yawanci sai ni na duba yanayin mutumin, amma ko da ban duba yanayin mutum ba, wani ma'auni biyu zan bayar. Idan sihiri ne wanda ya zauna a jikin aljani, ya zauna a jikin mutumin, to idan aka samu waɗannan magunguna a yini guda lokaci uku ko lokaci huɗu, yana da kyau zama lokaci huɗu: safe, yamma, safe, rana, yamma, dare za a sha. To yadda za a sha, akwai kaga yanzu akwai kana muka akwai 30 mil muka faɗa ba. To wannan kwalban 30 mil, kwalban man kowane mai na kwalban ake buƙata, kwalban na 30 mil ɗin nan shine ma'auninka. Wato 30 mil zaka sha wannan magunguna gaba ɗaya kullum kenan. Zaka diba 30 mil wannan daidan kwalban nan kana sha lokacin nan guda uku ko lokacin nan huɗu. Kaga shi yasa idan yayi yawa, in kana wasu zai dame ka, shi yasa muka sa zuma a ciki.
30 mil za ka dinga sha, ko lokaci uku ko lokaci hudu. Yana da kyau kuma ya zama lokaci hudu, safe da daren. Bayan sha ɗin ma akwai shafawa. Na tsakiya guda biyu ba damuwa, amma safe da daren ya kamata bayan ka sha ya zama akwai na waje ma ka sha, don su na safe yana kai ka, zai kai ka wuni, na daren kuma zai kwana da kai. Na tsakiya guda biyu ba damuwa, ba sai ka shafa ba. To idan mutum ya fara amfani, ba muka ce wannan kuma zai auna ba. Idan sihirin zama ya a jiki, ba zai kai ba kwana 3 sai ya samu matsala. Matsala babban ma zai samu, don a cikin mutum 100 wanda bai samu ba cikin mutum 100 bai wuce mutum 10 in ya kai ma 10 tukunna, 90 ko sama da haka. In dai har ka haɗa musu wannan ba, cikin kwana 3 za su samu matsala. Lalle akwai matsala. Yanayin matsala kala kala ne. Wani ya fara bugewa kawai, buge ya dinga buge shi kenan, akwai haka. Wani ba bugewa zai yi ba, amma ya dinga hajijiya ko fita hankali, yana fita hankali. To da yawa abubuwa da yawa zai canjin jiki, canjin jiki na canjin yanayi dole zai fara kwana 3 farko. To mu wani sai faruwansa ya yi mana amfani, mu daidai ne. Musamman buge wannan, mutum ya buge shi ɗin nan ya fi ma a wajen mu, mun fi son shi ma. Don idan ya buge shi, kaga magani ya riga ji masa ciwo, ka samu kaɗan ka ji masa ciwo kaɗan kawai, to shikenan. Kaga ya magani ya san ya ji gurin akwai magani, ya dan ji kuma zafi, shikenan, bye bye. Amma idan abun ɗauka aka yi aka ajiye a gefe, ba a jina jikin fa, akwai canji a kwana 3 nan. Eh, su ne ba su da yawa, su ne babu da yawa. Su sai zai kai kamar shi yasa wani sai muke ba da sati, mu ce a duba kafin sati. Don in har abun ɗauka aka yi aka ajiye a gefe, to su suna da wani abun da abun mamaki. Idan mutum yana amfani da wani abu, kamshin abun duk inda suke za su ji, suna ji, yana janyo su su zo. Misali yanzu mutum da ya buge bai bari ba, ya bari bai dare ba ɗin nan, yanzu aka wani turare ma mai daci, in ka fesa masa ko ya shinshina, zai kara buge shi. Ba sa in ba sa nisa za su zo. To shi ma haka ne, in ya fara sha na kafin sati za su zo. Sai kaga ya fara fita hankali ne, ko ya buge shi ne, ko ne makamancin haka yana faruwa. Da yawa yana faruwa, amma kuma ba dole ba ne, wani kuma ba zai faru din ba. Wannan shine yanayin sha. To idan ya haye kwana 3 ya buge ne, ko ya kai sati tukuna abun jikin ya zama ne tukuna ya haye kwana 3 ko sati 1, shi yasa muke cewa kafin kwana 3 abun ya faru ko kira mu a waya. Idan muka ji yanayin, to sai mu canza salon shan magani. In mun ji damuwa ya zo da sauƙi, to sai a saukar da shan. In lokaci 3 ne ya zama lokaci, in lokaci 4 ne ya zama lokaci 3. Idan kuma 30 min ne ake sha a lokaci 3, sai mu mai da shi lokaci 2 ko lokaci 3 in fudu ne. Muna da duba yanayin mutumin, sai mu saukar da yanayin shan magani, ya sauka ko ya hau bisa ga yanayin halin da mutum ya shiga ciki. Kun gane? To kai ma idan ka fara amfani da shi, sai ka ga kwana 3, sai ka ga yanayin ya canza hali sosai. Kila har ka haye kwana 4 ma abun kawai ga abun ƙwaya wuce misali, to ka kara maganin. Da idan kana sha lokaci 3 ya zama lokaci 4. Yanzu lokaci 4 ne 30 mil, to ka dan kara sama da 30 mil din, amma kar ka haye a lokaci 4. Ka dan kara ya zama 30 mil da wani abu ma kai, har sai ka ji dan ya dan lafa abun, to sai ka saukar da lokacin shan maganin. Wani sai zai zama lokaci 2 ne kawai, cokali kawai da ka amfani, ba ma 30 mil ba, cokali kawai da safe ɗaya, dare ɗaya, har ka tafi haka. To abu da zan nufi a kai kuma, bayan kana shan magani suna da wani wayo, sai su don ja baya su saurare ka kaɗan. Sai ka ji kamar hai kwanan ka 4, sati 1, 2, yanzu ba ka da matsala. Kar ka jingina maganin, suna da wannan wayon. Ka zarce sai har ya gina jikinka. Kuma in yanayin cutanka ya haye shekara 4 zuwa gaba, ba zai gina jikinka ba sai ka kai kana shan wata 5, kai ka kai wata 5 ko wata 6 kana sha, kafin ko ka daina baka da matsala. Don sai ya gina jikinka kakaf tukuna, ko ka daina yanzu kan baka da matsala in ya haye shekara 4 fa. Idan bai haye shekara 4 ba, kila man wata 1 ma shikenan, kila wata 2 ma shikenan, non stop in ka tafi zai bari insha Allah. Wannan duk abin da ke magana mujarrab ne, jarrababben abu ne, mun gwada mun gani haka ne yake faruwa.
Shi yasa muka koyar da al'umma, duk da yanzu ɗaya ne ko kuma biyu ne cikin 10 muka samu. To wani kuma mun zo satin gaba insha Allah ta'ala sai mu daura inda muka tsaya. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.